Muhammad Ataka, gare ka.
Shukuran. Salamu alaikum jama'a masu saurare. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da saduwa a wannan muhimmin fili na Mu Lura Mu Gane. Kamar yadda kuka ji an shaida muku, muna ranar Subdu, 18 ga watan Janairu, Janvier, shekara ta 2025. Daga nan Amurka kai take. Ku gyara zama ku ji abin da muke ɗauke da shi. Ko da yake Kabiru ya muku raskwana abin da zan tattauna bisa kansa. Alkawali kaya ne. Mon Général, Allah Ubangiji ya kare ka, ya kare kuma duk sauran abokan aikinka, ya kare gwamnatin Jamhuriyar Nijar, ya kare duk al'ummar Jamhuriyar Nijar da al'umma haɗin gwiwar ƙasashen AES da al'umma musulmi na duniya kaf baki ɗaya. Mon Général, wallahi tallahi, wai ba ni kaɗai ke magana ba, abinda kake nan kana yi a yau, sai wanda baya ƙamnar ka. Shi a yau duk wanda baya ƙamnar ka, duk abin da ka yi zaya ganin shi baƙi ƙirin, ba zai ganin shi ba fari fal. Abin da kake yi a yau, irin taimakon da kake kawo ma Afirka, ban cewa ma Jamhuriyar Nijar. Yau abin da kake yi yau, Afirka ce kake taimako. A cikin tarihin Jamhuriyar Nijar, wannan gamin ne kaɗai muka samu shugaban ƙasa cikakke, shugaban ƙasa wanda zai fitowa ya yi amfani da harshe na gida, ya kuma tona sirri, ya faɗi sirrika da dama wanda dukkan shugabannin duniya suna da ma'aikatar sirri. Na taɓa gaya muku, ma'aikatar sirri da ke kawo musu sirrin abin da ake kullawa da abin da ake akwai cikin ƙasa. Amma Abdurrahman Tchiani, da yake mutum ne mai tsoron Allah, wanda baya so a takura ma 'yan ƙasarsa, wannan sirrin da ake kawo masa a ofishinsa, maimakon ya sa shi cikin kwando ya rufe a cikin ofis, a'a, fitowa yake free palo ya shaida ma 'yan Nijar, kuma 'yan Afirka su yi amfani da haka. Kun taba gani a yau, saboda Allah da Annabi, so nawa muke shi wani labari sai a ce muku top secret? Top secret kenan labari ne wanda ba a so 'yan ƙasa su ji, a'a, kuma labari ne wanda ba a so munafikin ya ji. To Tchiani soji ne, ya yi karatun yaƙi, ya yi karatun cewa idan kana da munafiki ga yanda ya kamata, maimakon ka halbe shi da kartushi, akwai hanyar da ya kamata ka bi ka halbe shi. Shi ne Tchiani yake na yana yi. Yau mutumin da ya yi kulle-kulle, ya yi kulle-kulle domin gallaza maka, idan ka fito ka ce mishi, "Kai wane, wani na ji labari, ga abin da za ka yi, ga abin da za ka yi, ni na ɗauki mataki." Yau ai ka ma raga masa tunda baka kashe shi ba. Yau ai ba zai yi ba kuma. Shi ne wannan bawan Allah yake yi. Maimakon a tashi a gode masa, maimakon a tashi a yi amfani da wannan labarin da ya bada, a'a, waɗanda ya kamata su tashi su yi amfani da duk ababen da ya faɗi, ba wani abu bane suke illa su wuto su ce bai san abin da yake faɗi ba. Duk abin da yake kulluyomin, saboda dai yana nan yana zargin Faransa, yana zargin Faransa, baya da aikin komai sai zargin Faransa. To ai jama'a, mu lura mu gane, tun da ya fito ya yi maganganu zuwa yau, ku gaya mani, ba ranar Allah da ba a wanke mai fuska. Tun da ya fito ya tona sirri, ya faɗi ababe, ba ranar Allah da ba mu ji labarin wata ƙasa ba, shugaban wata ƙasa, wata ƙasa an yi kaza, an yi kaza, sai a ce ai ashe Tchiani gaskiya yake faɗi, ashe Tchiani haka ne, ashe Tchiani haka ya.
Yau ko mutumin da duk magana da zai sai ya ce Allah, duk magana da zai ƙarshen ta sai ya ce insha Allahu, wannan mutum ya yi kunya? Ta kaka zai yi kunya? Ku gaya mini. Ababen da yake faɗi, ƙasashe da dama yau ya kamata su yi amfani da haka. Wannan shi ne nike so in jinjina masa hannu, saboda kuma in ci gaba da ce masa, mon général, ka ci gaba da abin da kake yi. In ma kana da wani mashawarci a kusan ka, conseiller, mai ce maka ka yi wannan abu, ka ƙara masa biya. Ka ci gaba da abin da kake yi, saboda haka muke buƙatar shugaban ƙasa. Ya samu conseiller, ya samu mashawarta masu sa shi hanya, ba waɗanda suke sa shi ba aikin banza, saboda su tsaya kawai ana biyan su jika 750 kowane wata. Dububbai muka gani an sha biyan su, ba sa da aikin komi sai dai su so su dabaibaye shugaban ƙasa, su gaya masa ƙarya da gaskiya. To amma kai soji ne, kuma shugaban ƙasa ne wanda ya sha bamban da dama, saboda na gaya muku wancan mako, na sa muku sautin shi ko, da bakin shi ya huto, Tchiani ko, da bakin shi ya huto ce shekara ta 13 ina cikin wannan. Shekarar shi 13 ya ce yana tare da Muhammadu Issoufou da Bazoum. Kenan me za a gaya masa? Menene bai sani ba? Ashe ko dole a yau shi ne ya cancanta ya kawo gyara da duk kuskuren da aka yi, kuma ya gani shekaru da shekaru, yana gani yana haɗewa, yana gani yana haɗewa, abin har ya kai inda ya ci masa rai. Ya ce komi take zama ta zama. Jama'a, kuna bisa kan filin Mu Lura Mu Gane. Demokrasiya, demokrasiya. A shekaran jiya, kun san kowane lokaci nukan koma ina kallon ababen da aka yi a shekara ta 2010. Kuna tuna da aka ma Tandja Mamadou juyin mulki, Salou Djibo ya kama mulki. An tashi an ba dukkan jam'iyyun siyasa 'yancin a tashi a yi ta gwagwarmaya saboda a maido demokrasiya. Saboda Salou Djibo a lokacin an matsa masa, Nijar an sa takunkumi wanda baya da iya ba kuɗi. Nan da nan aka tura minista, prime minister, aka aika shi Bruxelles. Aka ce dan Allah ka, saboda Nijar ta an makure mu, ba lumfashi. Abin da suka saba yi ne suka mana, mu yanzu muka wuce. Prime Minister kin na ya tahi Bruxelles, ya zo ya kawo kuka, ya ce za mu yi élection insha Allah, ga calendrier, nan da wata 4, 6, 7 za mu yi élection. Dan Allah da Annabi ku hudda mana takunkumi, ku ba mu taimako, Union Européenne. Haka aka yi ko aka ba su taimako. To abin da nake so in maganta bisa kansa a nan, don in komo in shaida muku cewa ba wani shugaban ƙasa da ya san Allah, da ke tsoron Allah, da ya sa Allah gaba, da ya san cewa ba wani addini illa addinin Musulunci sai Tchiani. A lokacin da ake neman girka sabon kundin jamhuriyar Nijar, wato constitution wannan dai da ta aza Muhammadu Issoufou bisa iko. Ina kallon wani wuri da nace sai na yi magana bisa kansa. Aka zo wani shafi aka ce duk wanda zai zama shugaban ƙasa sai ya aza hannu kan Qur'ani, sai ya rantse da Qur'ani domin ya rantse cewar zai tabbatar da dokoki da tsare 'yanci da haƙƙin ɗan adam da jamhuriyar Nijar da constitution. Da yawa suka ce a'a, kada a sa Qur'ani. Ba sa hukamna a sa Qur'ani a yi rantsuwa da shi. Ai a cikin su wasu ma ba na so in faɗi. Billahi lazi wasu har sun yi ikon ƙasa ka. Wanda suka ce da aka daga hannu ina kallo, waɗanda suka daga hannu suka ce su wane ne ba su yarda ba da musa cewa idan shugaban ƙasa zai hawa sai ya rantsa da Qur'ani, su wane ne ba su yarda ba? Na ga wasu da suka daga hannu, billahi lazi sun yi ikon Nijar. Kash. Jama'a, mu lura mu gane. Wannan abin na so in maganta bisa kansa saboda kusan da wannan bawan Allah duk ababen nan da yake nan yana yi shi da mambobin CNSP, Nijar ke ma. Mu saurari shugaban ƙasa.
26 mun Ka zo mun ka ce to, abinda kin ka sata, kin sata, amma sata daga yau Ta ƙare.
ta ƙare.
Aikin ta kwamale daga yau Niger dai ya ƙare, Burkina ya ƙare, Mali ya ƙare. Waɗansu ƙasashe da ke nan suna cin amana al'ummarsu, su sai da Allah ya kiyaye.
Amin ya rabbi.
Faransa wannan ita ce ta haukace, babu abin da ba ta nan gayi, ta ƙirƙiro wanga, ta ƙirƙiro wanga. To mu kuma da raida Allah, sojawanmu sun yi tsayin daka, sai dai a kashe tsohuwa bisa akushin dodawarta.
Insha Allah.
Akushin dodawarmu sojawan Niger shine Niger.
Niger.
Kuma mun samu goyon bayan al'ummar Niger, don su wasu 'yan ƙurarri, 'yan ta'adda ko 'yan wani koma baya, waɗannan ba a sa su cikin lissahi. Mun samu goyon bayan al'ummar Niger, incinmu ne, mun ce ko rai ko mutuwa, insha Allah.
Insha Allah.
Ƙasarmu Niger sai ta bar tarihi.
Insha Allah.
Ƙasar Confederation na AES sai sun bar tarihi. Kaji maharin kucece-kucecen da ke ga faruwa a lokacin yanzu, amma sojawanmu na Niger da na AES duka gaba ɗai sun gama ƙarhe da ƙarhi, mun haɗa gwiwa, in Allah ya yarda nasara tana gare mu.
Amin ya rabbi. Amin ya rabbi alamin.
Nasarar ko sai an cin mata, mon général. Sabilin haka ne na sa wannan sautin naka wanda zai sa in gangaro bisa kan rahoton da ya fito a kwanakin nan bisa makircin da har ila Faransa take nan tana mana. Kun san da kulliyomin muka yi magana, aka yi magana, waɗanda ba sa kamar sai su ce wai kulliyomin ku Faransa, Faransa, Faransa. Ai Faransa ta shiga ƙasashen ku, kun fara ganin abin da Faransa take yi. A kwanan nan biyu, wato daraktan gidan talabijin na Jamhuriyar Nijar, Alhaji Usman Ibrahima ƙanina, ya fito wani rahoto wanda Hausar mu TV ta hanyar Kabiru suka sa muku, Alhaji Bizo na gidan RTN ya fasara muku, ya sa muku. Amma na ce a cikin filin mu Lura Mu Gane na wannan ranar zan dawo bisa kan wannan rahoton, saboda ina so in ƙara masa gishiri, saboda in ƙara jawo hankalin al'umma menene ake nufi, menene kuma ake nan ana kullawa, saboda kada a yi kwana, kada a yi kwana. Idan kuna tuni, tun bara waccan da shekara da wata 5 da suka wuce, bayan irin makirci daban-daban da Faransa ta nema ta hanyar kanin guwar ƙasashen Afirka ta Yamma sai dawo, ta nema ta gurfanar da mu, ba ta samu nasara ba. Ta tashi ta nemi wata hanya ta ƙungiyoyi masu zaman kansu wanda muke ce ma ONG makirtaccu, kun san su ko? Waɗanda ake ba kuɗi su zo karkara su ɗauki rahoto su kawo makirci, su ne ONG masu zaman kansu. Kun san dai waɗanda ke wanda suke ba ku ɗan shinkawa, su ba ku dawa buhu, alkama buhu guda da kuma litir 10 na madara na mai, a ce ONG ta wannan munafukan ONG. Faransa ta bi ta kansu domin ta gurfanar da CNSP, ba ta ci nasara ba. Ba shi kenan ba, ta tashi ta duba ta wace hanya ce kuma za ta gurfanar da tattalin arzikin ƙasar mu. Aka tashi aka sa 'yan ta'adda su kai hari ga bututun mai, ba a ci nasara ba. Ba su tsaya nan ba kuma, sai suka tashi suka nemi wannan 'yan uwan namu, yawanci ku gafarce ni, ko da yake a yau yawancinsu suna tare da CNSP, il faut dire la vérité. Société civile a yau da yawa su ne suke goya ma CNSP, wato société civile, ƙungiyoyi na farar hula. To amma an yi amfani da wasu masu yunwa, wasu makirtaccu a lokacin aka so a yi amfani da su suma da kuma wasu ƙungiyoyin ma'aikata masu yunwa. Aka bi ta nan, kash, ba a ci nasara ba. Yanzu Sai kuma aka tashi aka ƙirƙiro wata ƙungiyar 'yan ta'adda da ake cema Lakurawa. Aka girko ƙungiya kuma ta Lakurawa. Wannan duka ababe ne, hanyoyi ne da Faransa ta jera ɗaya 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 ta gani wacce ce za ta cimma ta kawo ƙarshen wannan mulki, ta kawo tashin hankali a jamhuriyar Nijar. Bayan wannan duka, da kuma irin babban haske da shugaban ƙasar mu shugaba Tchiani ya bada a kwanaki, kun san shine da na bada shirin na ce muku ya cancanta a gode masa, ya cancanta a ce General Tchiani na Nijar mun gode, saboda ya fito a lokacin ya bada sirri, ba irin sirrin da bai bada ba, ya bada a Nijar, ya ba ma 'yan Burkina, 'yan nan ma na ce Burkina, 'yan Benin, ya ba 'yan Najeriya, ya ba ƙasashe, ya ce gashi abin da muke ciki, ku tashi mu motsa. Aka maida shi banza. Faransa ba ta kare ba. Billahi lazi ta shi haushi, ai kun gan shi Macron ko da ya huto ma kirtacce, idanu ga su kunnuwa jajjawur, ya so yana magana, yana magana, ta mishi zafi fa, ta mishi zafi, saboda fa Nijar halaliya Faransa ce fa. Nijar fa kare ce ta Nijar fa, ta Faransa fa. Halaliya Faransa ce, abin ta mishi zafi. Yanzu ya tashi kuma Faransa ta tashi domin ta samo wasu sababbin hanyoyi. Yanzu ku shi bai, akwai wata sabuwar hanya, Operation Chibok. Operation Chibok. Wannan sunan Chibok yana da ban tsoro jama'a. Kun san me Chibok? Ai kuna tune. Jama'a, kuna tune shekarar da aka ɗauki 'yan mata fiye da 200 ko nawa ne, ɗari da nawa ne aka ɗauka 'yan Najeriya, 'yan mata aka yi garkuwa da su Chibok. To shine Faransa ta sama wannan Operation Chibok. Faransa ta sa wannan, aka yi wani babban zaman taro a 8 ga wannan watan da muke ciki, Janvier. Wata babbar saduwa ce aka yi wanda shugabannin ƙungiyar Boko Haram suka yi a tsakanin kogin Chadi da Najeriya, a wani yanki da ake ce ma Tumbun Ƙasa. Nan ne aka yi kiran wani zaman taro. To kun shi dai wannan rahoton ya bada sunayen wurin. In ƙarya ne ku fito, wannan sunan garin gaskiya ne ko ƙarya ne? Tumbun Ƙasa. Nan ne aka ce a haɗu. Su wane ne suka haɗu? Manya-manyan shugabannin Boko Haram. Wato akwai Malam Mali Ibrahim da kuma Yalumba Bulama Chadi. Akwai Malam Ismail, Bashiru Kasa, Madu Bashir da Malam Shingiri. Wannan sunayen idan ka faɗe su, sunaye da ga suka kama su suna ne normal na ɗan adam dai, malami na ɗan adam dai, musulmi. To amma ga waɗanda suke saurare, sunaye ne wanda ya kamata a yau ku riƙe su, ku rubuta su, ku yi amfani da su. Da suka sadu, waton zaman taron an yi shi ne ƙarƙashin jagorancin mataimakin ƙungiyar ta Boko Haram, shine Habib, wato wanda ake ce ma Abu Hafiz, shine mataimakin, wato Habibu Hafiz, sunan shi Habibu. Da aka yi wannan zaman taron, kai jama'a, wani abu in kana sauraren shi ma, in kana jin shi ma, sai kai mamaki. Wai abu ne ga kamar silima, kamar silima fa aka huddo shi. Billahi allazi la ilaha. Jama'a, ku yi hankali da ma'aikatar sirri ta jamhuriyar Nijar ba. Na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ke mana makirci a yau ya yi hankali da kansa, ya san abin da muke ciki, ya san muna kallon ka kar. Billahi allazi, muna da na'ura, muna da tarmamuwa a sama mai kallon duk munahicin da ake mana, duk abin da ake mana yana fitowa. Kuna ji dai. Abin baƙin ciki da ciza hannu a nan shine, wai shi wannan zaman taron da aka yi shi, akwai wakili na musamman da Faransa ta aiko. Faransa na da wakili, ƙasar Benin tana da wakili, Najeriya tana da wakili a cikin wannan zaman taron. Kuma da suka zo, sun fito ne daga ƙasa 'yar uwanmu muke tamaka da ita, wadda muke tsammani yau duk abin da za a mana tana iya tasowa ta kare mu. In yaƙi za mu a yau, Najeriya tana iya hutowa ta ba mu jiragen yaƙi mu je mu kashe munafiki. A cikin wannan wakilai akwai wakilin Najeriya, daga Najeriya suka fito. Dukansu suka fito daga Najeriya, suna cikin motoci Toyota farfaru kal guda biyar. Ɗaya daga cikin su Toyota kina, ku saurara ba, ɗaya daga cikin Toyota kina tana kumshe da bindigogi da harsannai da ababe makamai wanda ba sa da iyaka, duk cike Toyota ɗaya take kumshe da su. Aka tarbe su a garin da ake ce ma Tumbun Ƙasa. Ranar 6 ne ga watan Janvier suka zo, suka yi kwana 2. A ranar 8 ga watan Janvier ne aka yi zaman taron, aka tattauna. Da suka tattauna, suka ida makircin su, aka tsaye da yarjejeniya, aka tsaye da komi da komi, sai suka tashi suka koma. Da suka koma da mota guda biyu kaɗai suka koma Toyota, guda uku sun bar ma 'yan ta'adda. Ɗaya daga cikin motocin tana cike da makamai da harsasai. Me aka tattauna? Abin da aka tattauna bisa kansa ba wani abu bane illa a nemi yadda za a gallaza ma jamhuriyar Nijar. Saboda a tsaye da cewa ma wai Cani za a gallaza ma ko wani CNSP. Eh? Cani za a gallaza ma, Cani shugaban kasa ne. Duk abin da aka ɗauka a nan, Nijar ce za ta sha wahala. 'Yan Nijar ne za su wahala. Abin da ya sa na faɗi haka, saboda akwai 'yan Nijar cikin wannan makircin. Duk da Faransa ce wakiliyar wannan, ita ke gaban wannan. Abu biyu aka tattauna bisa kansu. Yarjejeniya ta farko ita ce ganin cewa mu sa hannu bisa kan yarjejeniya. Yaya ne za mu yi? Nawa za a bamu? Mu sa hannu bisa kan takarda ga abin da ya kamata. Na biyu, mu diba mu gani wani irin matakai ne, wani irin ababe ne ya kamata mu yi a ci amfanin wannan makircin. Haka ne. Na ɗaya, suka zabo cewa kun san da insha Allahu nan ba da daɗiya ba, al'ummar musulmi ta duniya za mu shiga a cikin watan Ramadana. Kun san kuma a cikin watan Ramadan musulmi baya so a tada masa hankali. Kowane musulmi yana bukata idan lokaci yayi a yi azumi a ini lafiya, rana ta faɗi a yi buɗe baki lafiya. A cikin hanyar magidanci ya samu damar, yana da abin masarufi, ya tafi kasuwa ya sayo abin da ya kamata saboda iyalinsa su yi buɗe baki. To wannan lokacin ne suka zaba domin su kai hari ga bututun mai a gurfanar da tattalin arzikin ƙasarmu. Wannan zai sa al'umma ta tashi ta ce mu Cani ka ishe mu, Cani wallahi ka ishe mu, saboda a yau ga mu nan billahi lazi komai ba mu da, mu tai kasuwa, al'amari ga yana tattalin arziki ya da bai, muna cikin azumi, muna cikin wahala. Wannan fa shine shirin na ɗaya. Na biyu shine ake ce da harshen Turanci Operation Kamikaze. Ai kuna gani a cikin talabijin, waɗanda ba sani ba zan fasara musu. Ɗan adam ne za ku gani an sa mishi kaya da bababan mai santur, kun gane ko, damara mai bababan mai, ya zo tsakar kasuwa. Da ya zo tsakar kasuwa sai ya ce Allahu akbar, sai cire, sai bum, mutane 100 100 200 su mutu. Shine ake ce ma kamikaze. Ba shi kenan ba, suka ce idan wannan bai yi ba kuma za a tashi a kama 'yan mata 'yan makaranta da yara 'yan makaranta, za a yi garkuwa da su, a tafi da su. Idan aka tafi da su, za a ce ma gwamnati ba za mu sakin su ba sai kin saki Bazoum, kin maida shi bisa kan karagal mulki. Jama'a, mu lura mu gane, ba za mu sakin wannan yaran ba sai an saki Bazoum. Idan kuma ba a saki Bazoum ba, za a tashi a girka na'ura, a sa satellite ta hanyar talabijin kai tsaye live, yaran nan a jera su, a sa musu kartushi, a kashe su kiri-kiri. Wannan abin zai sa Cani ya yi bakin jini. Wannan abin zai sa wannan gwamnatin a ce Allah tsine masa, duk 'yan Nijar su fito su.
Su abin nan kin shi, su ce ba ma kamnarka. Kuma Faransa ta ba da kaya, ta ba da kaya na talabijin wanda za a yi da kamera da komi da komi wanda za a yi amfani da su. Ina waɗanda na ce muku za su zo cikin kasuwa ko gari su kashe kansu, wannan da malal su yi a ce Allahu Akbar, su buɗe ta ta fashe. Kun san nawa aka ba iyalinsu? Miliyar kuɗi sefa miliyar 3 aka ba uwayensu, saboda an san idan suka tafi kasuwa ko suka shiga gari ba sa komowa. Kenan uwayen ne za su cin amfanin wannan kuɗin. Jama'a, mu lura mu gane, ba almara ba ce muke nan muna yi, ba kuma ɓaɓatun banza ba ne muke nan muna yi. Sirri ne na gaskiya wanda ma'aikatar sirri ta huddo, kuma wannan abin ana so a yi shi ne, ba wai gatana ba ce. Na gaya muku, billahi lazi la ilaha illa huwa. Abin da ya kamata a yi a nan shine mi? Na farko, al'ummar Niger yadda ta saba da buɗe idanunta da kawo goyon baya ga wannan bayan Allah, a ci gaba da yin haka. Na biyu, a ci gaba da abin da ake nan ana yi a yau kaf faɗin jamhuriyar Nijar, shine roƙon Allah. Roƙon Allah ka kare mana ƙasarmu. Roƙon Allah ka maida ma duk wani mai mugun hali, ka maida abin bisa kansa. Wannan abin da Faransa take nan tana neman mana. Na uku, mu haɗa kanmu don Allah, don Annabi, mu haɗa kanmu. Faransa na neman ƙarshen mu, jama'a, mu haɗa kanmu. Na huɗu, ya kamata a kama ma sojoji da 'yan sanda, saboda ba sa iya yaƙi su kaɗai, suna can filin daga da bindigogi. Wani labarin suna so ku ba su, tilas sai kun ba su labari. Dan Allah, dan Annabi, idan aka ga wani munafiki, aka ga abin da ba a yarda da shi ba, aka ga baƙon da ba a yarda da shi ba, aka ga wani munafici, gwamnati ta fidda hanyar talho wadda baka biyan ko dala, ko baka da kredi cikin talfon kinka, kana iya kiran waton lamba 40 40, su ne sojoji. Idan ka buga lamba 4000, za ka fada bisa kan jandarmomi. Idan ka buga 83 83, za ka fada bisa Police Nationale. Wannan shi ne kiran da gwamnati take so ta yi bisa kan wannan makirci da ake nan ana mana. Amma muna roƙon Allah, ba a kwana a Nijar. A jiya ma a birnin Yamai an yi babban taro inda al'umma ta sadu aka roki Allah ya maida ma munafukai duk niyyarsu. Ku saurari wannan malamin.
Yadda za a yi ka ci nasara, sai ka haɗa kanka kuma ka sanya Allah gaba. Mu a aƙidan mu ba mu da wanda muke dogara shi sai Allah Ta'ala. Saboda haka muke kiran ƴan uwa musulmai, kakkare da kanka, ka kira Allah ga mahalicci. Wannan ƙasashe da muka haɗa kanmu guda uku, Mali, Burkina Faso da Nijar, ƙasashe ne masu neman 'yancin kansu, ba su zalunci kowa ba, innama an zalunce su ne. Ya Allah, kana gani, Allah ya kare mu na wannan ƙasashe. Allah Ta'ala, masu niyyar makirci da lalata a kansu, ya Allah ka maida makirci a kansu, musibar suka ɗauko, Allah ka maida a kansu.
Shukuran malam. Insha Allahu, Nijar mun sa Allah gaba, kuma ba abin da zai samu mu. Duk makircin da ake kullawa, insha Allahu, Allah na ba mu hasken mu buɗe wannan kullin da ake nan ana yi. Tunda Allah ya ba mu shugaban kasa mai ilimi, Allah ya ba mu ma'aikatar sirri mai ilimi wadda take binciko duk wani munafici. Amma kuma shugaban ƙasar mu ya sa Allah gaba. Ku saurari wannan abin da zai faɗi. Ba jiya bai faɗe shi, tun bara.
Faransa ce. Suna da manufa Son su cimma. Muna da rahotanni da ke godin haka nan. Mu ba makahi ba ne. Abinda sun kai wata ƙasa sun ka ci nasara. Insha Allah, shiga masallacin mu da hannu da hannuwa duk 'yan ƙasanmu da ƙasashe aminai, mu roƙi Allah ya kare mu da sherin masu sheri. Insha Allahu sherin nan nasu ba zai tasiri ba. Muna jinjina ma 'yan ƙasa da sun ka gane manuwa, sun kai tsaye tsayin daka duk da wahalar da suke ciki, sun ka ce ba su yarda ba abinda an ka yi ma ƙasanmu Nijar na cuta, na walaƙaici ya ƙare. Ko yau tahiya ta tsaya, Nijar ba ta koma inda ta hito.
Allah Ubangiji ya kare ka. Allah ya kare ka, ya kuma kare mana ƙasar nan tamu wadda kake kishi ƙwarai, kana tsare da ita, kana nan kana matuƙar ƙoƙarinka. Wannan shi ne nake so in faɗi. Jama'a, mu lura mu gane. Zan gangara bisa shafi na na uku. Wannan shafin na uku yana hanyar ganin cewar duk da kokowar nan da wannan bayin Allah suke nan suna yi domin tabbatar da Nijar ta samu matsayi a duniya, har yanzu muna da mutane masu fitowa suna maganganu, maganganu wanda ba sa da kafa, ba sa da hannu. Mu lura mu gane, a bisa kan wata talabijin mai zaman kanta na yi kallon wani, an ba shi sunan société civile. Ba na faɗin sunan talabijin mai zaman kanta a Yamai, ba na so in ba su matsala. Ba na kuma faɗin sunan mutumin, amma zan tattauna bisa abin da ya faɗi, bisa cewar wai wannan mulkin dai ana nan a yanzu yana amfani har yanzu da tsohon mutane na tsohon mulki. Mu lura mu gane, zan sake maimaitawa. A'a, wai dan menene wannan mulkin har yanzu yake amfani da mutane na tsohon mulki na CDS na Muhammadu Isuhu da Bazoum? Har yanzu ana amfani da su a cikin ma'aikatu, muna ganin su, su ne suke kawo matsala, suke kawo matsala. Zan dawo bisa kan wannan saboda ina akwai zargi da zan yi bisa wannan, amma zan maganta bisa wannan saboda jama'a mu lura mu gane. Cani ba dan ya zama shugaban ƙasa ba ya zo, za ya tashi duk ma'aikacin gwamnati wanda ya kasance ɗan tarayya ne ko ɗan Lumana ne ko ɗan Amin Amin yake, kuma ku gafarce ni, jam'iyyun ma ba sanin su ba ne. Duka dai jam'iyyun siyasa wanda suka yi mulkin Nijar kun san su, akwai su da yawa ko. Ba dan Cani ya hau ba a yau zai tashi ya duba takarda ya ce kai ɗan CDS ne, ku hudda shi. Wallahi ku hudda shi, wanga ɗan CDS ne, baya da amfani, ku hudda shi cikin wannan ma'aikata. Wanga ɗan jamhuriya ne ko jamhuriya ne, jam'iyyar Albade ko, ku hudda shi, baya da amfani, tsohon mulki, ya yi aiki da Bazoum, ya yi aiki da Muhammadu Su, ku hudda shi. Wanga jama'a, ina za a yi mulkin ƙasa haka? Wai su waɗannan mutane da suka fito cikin wannan jam'iyyun siyasa ba 'yan Nijar ba ne? Ba su yi karatu ba? Ils n'ont pas de diplôme, ba diplômé ba ne, ba suna da 'yancin su kama wannan aikin ba ne? Ni wai c'est ce que je ne comprends, je ne peux pas comprendre, ba ni ganewa. Ban ce ba a cikin mutane a yau na tsohon mulki na Muhammadu Isuhu da Bazoum babu makirtaccu, akwai. Amma ba a tashi a ce duka a yau duk ɗan tarayya wanda ke cikin mulki baya kishin ƙasa, zai gurfanar da mulki saboda kawai wai shi ɗan tarayya ne, ko kuma ɗan jamhuriya, a ce kai ɗan parti jamhuriya ne, kai ɗan MNSD ne, ba ka kamar ƙasa, wannan ka hudda su. Kenan sa a kwashe 'yan Nijar kaf. Kenan sai an nemo wanda bai da parti ko? Yo, mutane nawa ne ba su da parti? No. Ni pour moi, ni ina mamaki ne mutane su fito suna magana su ce ai har yanzu wai 'yan tarayya ne suke mulki. 'Yan tarayya ne suke. Ni na fidda shakka a yau ba mutane suka aiki da Bazoum Cani ya san su. Akwai wanda Cani bai sani ba? Duk wanda suka yi aiki da Muhammadu Isufu, Cani ya san su. Mais il faut pas oublier une chose, c'est des Nigériens. C'est des Nigériens responsables, diplômés, sun yi karatu, suna da diplôme, suna aiki. In cikin aikinsu ya kasance ba su yi aiki ba, ba su yi adalci ba. Idan Cani ya rihe ido, suka zo suka yi cuta, Cani ya rihe ido. Wannan shi ne za mu tashi mu yi magana, saboda ni ma ina cikin ku. Ba avocat ba ne ni na tarayya ko avocat parti na wanda suka yi mulki, ba avocat ba, na avocat kowa. Ni avocat mulkin Cani ne. Il faut que ça soit clair. Da na ji wannan magana bisa wata télévision privée. Non, il faut changer parce que on ne comprend pas. Jusqu'à présent, ce sont les anciennes personnes, c'est l'ancien régime qui gouverne, parce que dans toute l'administration, c'est l'ancien régime, c'est les agents de l'ancien régime. Mais l'ancien régime, mais c'est des Nigériens. C'est des Nigériens qui sont compétents, on ne peut pas les mettre à la poubelle. On ne peut pas les jeter à la poubelle, on ne peut pas les traîner dans la rue. Ku gafarce na yi turanci saboda in mai da martani. A 'yan Nijar ne mana. Bai kamata ba zan kana tarayya a ce wai kai an abin da ka aiki a wai dan mene ne? Cani ya zo saboda ya aiki da duk ɗan ƙasa, duk ɗan ƙasa wanda ke son ni kishin Nijar a yau, billahi lazi yau kun hi Cani sanin tarayya ne? Dan Allah dan Annabi, kun hi sanin tarayya? Shi bai tsare lafiyar Muhammadu Isufu shekara 10, Cani wanga Bazoum shekara nawa? Kun hi shi sanin mene tarayya? Il faut pas faire ça. Kenan shi ya san abin da yake yi, kuma mutanen da suke nan suna aiki 'yan Nijar ne. Ku hudda mana al'amarin siyasa, zan dawo bisa kan wannan. Shi ne ma shafi na na huɗu, zan rufe bisa kansa. Zan rufe bisa kansa. Mon général, abin da nake so ni ma in faɗi, saboda wasu mutane sun kawo kuka bisa kan ma'aikatun gwamnati, wasu ana samun latti bisa kan takardu. Akwai makirci da yawa a cikin ma'aikatun gwamnati. Muna so, ni dai a nawa nufi, mon général, a tashi a ɗauki mataki na yin raskwana a cikin ma'aikatun gwamnati. Duk ma'aikacin gwamnatin da aka gani baya aikinsa, bai kamata ba yau ka tafi neman takarda a ofis a ce sai ka yi kwana 7. Abin da wai directeur zai yi sun yi ya sa hannu bisa kansa, ka biya komi, ka kawo foto, ka kawo tambar, ka kawo komi, kana nan kana zuwa da zawa sai ka yi mako guda. Wannan ya kamata? Irin waɗannan mutane suke kawowa a yi fushi. Sai mutum ya tafi da safe, ya ɗauki taksi, ya je biro, ya yi ta jima ini guda, rana ta bige shi, ya komi gida bai samu takardarsa ba. Ko ya tafi justice neman wata takarda, ya ini, ya komo bai samu takarda ba. Ka san me? Baya fushi da wannan mutanen, da kai zai fushi, sai ce ni wannan mulki na Cani na gaji. Ina zuwa, ina zuwa, ba a mini sun yan takardu. Ça veut dire que y a des saboteurs. Akwai mutane wanda suke bata maka aiki a cikin ma'aikatan gwamnati. Mon général, ka ba da umarni a yi bincike. Ba laifi ba ne, ba laifi ba ne. Mai aikin shi ka bar shi. Kada ka saurari wani ya ce wanga dan tarayya ne, wanda dan mine ne. Kada ka saurari waɗannan. Yau duk ɗan tarayyar da yake yana kishin ƙasa, yana nan yana yin abin da CNSP ta ce. Ɗan tarayya wanda ya ce yana tare da CNSP, yana tare da AES, ya ce Allah tsine ma Faransa, wannan muna tare da shi, shi za a yi aiki da shi. Amma kamar ɗan tarayya wanda ya huto ya ce zan maido, a maido mana Bazoum, a maido mana Faransa, wannan su ne ba ma kamna, su ne ba a so. Wai misali ne na baku, wai ba dan ina avocat ba na jam'iyyar ta. Ku gane, da jama'a mu mu gane. Ta yi daɗi, insha Allah. Ku tarbe ni ranar Laraba a filin Tokashi. Amma kafin in dasa aya, alkawali kaya ne. Kun ji duka dai rahotannin da na sa a yau. Jama'a, dan Allah dan Annabi, mu hudda son rai, mu tashi mu yi nazari cewar muna cikin lokaci wanda ba a ƙaunar ƙasarmu. Muna cikin lokaci wanda Turai, wai ba Faransa ba ce, Faransa ce muke nan muna cewa. Muna cikin lokaci wanda Turai take tsantsanin mu, tana nan tana so ta makurta, ta makirce mu, ta kashe mu.
Muna cikin lokaci wanda Turai tana so ta ga bayan Jamhuriyar Nijar, jama'a. Don Allah dan Annabi ku sa wannan a kanku. Kowace safiyar Allah idan suka tashi, Turawa suna neman masiba ta faɗa ma Nijar. Saboda rayuwar Faransa da Turai Nijar ce. Yau mun idan mu ya waye, mun ce mun tashi, ba ma ƙamnar ku, ku tafi, ba za a bar mu ba. ‘Yan uwa, mu haɗa kanmu dan Allah dan Annabi, mu haɗa kanmu. Duk wani cacaniya tsakaninmu, dan Allah mu maida shi gefe ɗaya, mu kama ma wannan bayan Allah. Sun sa rayuwarsu a gaba. Mu kama musu. Mu kama musu ta hanyar ba da labari. Mu yi kira ga lambobin da na gaya muku ɗazu. Mu kama musu. Allah Ubangiji ya kama mana. Allah Ubangiji ka ceci Nijar. Allah Ubangiji ka tsare Nijar. Allah Ubangiji ka kawo haɗin kai tsakanin Cani da gwamnatinsa da mambobinsa. Allah Ubangiji ka kawo nasara bisa kan yaƙin da wannan ƙasashen guda uku suke yi bisa kan ta'addanci. Allah Ubangiji ka kawo haɗin kai da sauran ƙasashe aminanmu, makwabtanmu, wanda ba su gane mu ba har yanzu. Muhammad Ataka daga nan Amurka ke cewa Allah sa damu ranar Laraba. Salamu alaikum.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.